Baba Suda, Sarkin Labari.
Ga ta fara ce, amma kuma wai dole sai ta yi bilitin.
Gaskiya abin yana bani mamaki. Zan ga suna farare, to basu gode ma Allah ba kenan da ni'imar da ya musu, suke ƙara neman wani farin.
To wai shin ina hikimar hakan ne, ko kuwa dai shishigi yake wa baƙaƙe?
Ina jin haushi sosai, ina mamaki, saboda inda ni nake da farin na Allah da ba zan taɓa yin bilicin ba.
To ko ana gane ‘yan ɓadda kamar bayan farinsu su ƙara da shafa man?
Ana ganewa mana, duk mutumin da ya shafa mai zaka gane.
To in ma dai dan maza suke yi, wasu mazan sun ce wai da su gwara baƙaƙirin koda za ta gayyato musu sauro.
Ayi to ita ai bata ɓata fatanta ba ko wani abu.
Ba kuma za a zaɓi mai roɗi-roɗi mai jikin kura ba.
Ayya, ai roɗi-roɗi mai jikin kura ba ta yi.
A hannu guda kuma ana tuhumar wani ragon layya da yin kisan kai a maƙota.
Na maƙota ne aka kawo aka goji arziki. Suka ce zan ajiye musu don Allah kan lokaci yayi. To kuma shi dai bana nan.
Kaji shi ya fara kashewa tun kafin sallar ta zo ya sha wuƙa, kuma wai kafin ya kisan ma sai da aka yi gumurzu da ɗauki ba daɗi da shi har ana jiyowa a maƙota.
Kamar irin damba ake yi haka, ƙara dai sosai, na ji abin da ya ba daɗi. Kafin mu buɗe ƙofar ne rai halinsa.
To wai da a ce mutum ne har kotun ƙoli za su kai shi.
Sai da mutum ne da tuni an ɗaure shi.
Ba za a ƙyale shi ba?
Haba ina, Allah bai faɗi haka ba. Abin da mutum ya sai a yi masa, rai ne ai.
To amma fa sai dai wai an lura ya yi nadama.
Gaskiya ni daga jikin nasu duk yayi sanyi, yayi ladama gashi nan. Shi ma ragon ba. Gaskiya yanzu ba kuzarin na irin na da tunda ya kisa.
Tabɗijan, ka ji wani ikon Allahn da ƙaddara kuma, amma dai kuɗan jira kaɗan muna dawowa, majiya aka ƙare gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a, wadda bisa al'ada za mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙungiyar gamayyar 'yan kasuwa TUC Festus Osifo ya koka kan yadda 'yan siyasa ba su damu da matsalar cire tallafin mai a kan talaka ba. Osifo ya bayyana haka ne yayin hira da gidan talabijin na Channels, inda ya ce 'yan siyasa ba su damu da halin da talaka yake ciki ba. Ya ce sai dai a gansu a ayarin motoci ba iyaka duk da irin wahalhalun da talakawa ke sha dalilin cire tallafin man fetur. A nan kuma shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano, Muhyi Magaji Rimin Gado, ya sha alwacin ci gaba da binciken tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Muhi ya ce binciken zai ta'allaka ne a kan badakalar daloli da aka ga gwamnan a wani faifan bidiyo yana karɓa daga wurin 'yan kwangila yana zubawa a jihunsa da aka yi zargin cin hanci ne. A jiya ne dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya dawo da barista Muhi kujerarsa bayan dakatar da shi da tsohon gwamna ya yi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da mutane 16 cikin 18 da gwamna Abba Kabir Yusuf ya aike da sunayensu domin tantancewa a naɗa su a matsayin kwamishinoni. Yayin zamanta na wannan Alhamis ɗin, majalisar ta amince da naɗin ne bayan da ta kammala tantancewar a zamanta na jiya Laraba, wanda za ta tantance ragowar biyun bayan sun dawo daga aikin hajjin bana. Cikin sunayen da aka aike wa majalisa akwai Hajiya Aisha Saji da Sheikh Tijjani Awwal, wanda yanzu haka suna ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajjin bana. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Fatima Mukutar na Ɗanbatta da za ta karanto su daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun muhawara kan shin tsakanin uba namiji da kuma uwa mace wa ya fi shan wahalar kashe kuɗi idan za su aurar da ‘yarsu mace.
Saƙonmu na farko cewa yake yi, "Salam, Baba Suda, ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, komai maza su ne jigon aure." Saƙo daga Sagir Saga ‘yar gaya.
Baba Suda, a gaskiya babu haɗi, iyaye maza sun fi kashe kuɗi, su kuwa mata ƙyale-ƙyale shine nasu. Sako daga Jabir AS Fulani Bunkure. Ai a yanzu mata sun fi kashe kuɗi. Sako daga Mariya Maman Amatullah. Salam Baba Suda, iyaye mata sun fi kashe kuɗi, amma kaɗan kaɗan, iyaye maza kuma a lokaci ɗaya. Daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Shi kuwa wannan cewa yake yi, ai wannan abu a fili yake babu tantama, uba ya fi kashe kuɗi, amma uwa kuma tana shan wuya saboda samun su da bambanci. Sako daga Ibrahim IB Karfi. Shi kuwa saƙon Abba Mas'ud Area Zumbur cewa yake, a gaskiya uwa rumfa ce shashirgi, uba kuma bango ne majingini, domin kowa da tasa gudunmawar. Ha ha ha, Baba Suda, ai mata sun fi maza kashe kuɗi a wajen bikin aure. Sako daga Abdulbasi yayan Aina Hoto da Tsamiyar Boka.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin matan nan ne farare da bilitin kai kaji ikon Allah. Ana zaton wuta makera amma sai ga ta can a masaƙa. Maimakon a ce baƙa ce take yi amma kaji wai har da farare. To in ba ƙazamin damu ba me ya kai furazani faran mace da bilitin. Har gwara ma baƙar in ta yi, wataƙila ko a ce don ta ɗau hankalin maza take yi. Tunda dai yawancinsu mazan sun fi son fararen mata, amma ke da kike da farinki na Allah da annabi me ya kai ki jawa kanki ko ɗau. Ki ringa shafa mai ki zo kina kanna ido idan rana ta buɗe kina kare fuska. Ko kuwa dai dan kun ga yanzu damuna ta zo babu ranar sosai. To, amma dai wasu sun gaya wa jakadiya Aisha Tukur fagan cewa wai abin ne ya zo da yayi da zamani.
Saboda na ga bleaching din ne yanzu ya zama na yayi ne, abin kamar yana tafiya da zamani. To kin ga ke ma dole a ce mutum shi ma yana dan shashafa man nan saboda kai ma ka tafi da zamani. In baka yi ba sai kiga idan ka fita har wani kallon ka ake kamar baka waye ba. Yanzu har farin ciki za ka kai ma ka shiga cikin mutane a kamar ka waye.
Saboda yana tafiya da zamani, sannan fuskar kama gaskiya ta fi kyau, tana kyau a maimakon a ce kai baki ne.
To amma ai ke fara ce.
Eh to dai ina so dai fuskata ta ɗan yi fresh haka.
To wai shin ina hikimar hakan ne, ko kuwa dai shishigi ne kawai ake yi wa baƙaƙe, ‘yan uwansu mata sun yi jawabi.
Gaskiya ina jin ba daɗi kuma ina mamaki saboda ni baƙa ce, sai na ga idan ina yin bleaching ai ina so ne in yi haske, amma ita fara tana da farinta na Allah, me zai sa ta shafa mai? Ina jin haushi sosai, ina mamaki saboda samako da ke samarin yanzu sun fi son farar mace. Shi yasa kake ga baƙaƙe da yawa suna bleaching saboda su yi haske. Ita ko fara tana da farinta na Allah, to me zai sa ta yi bleaching? Inda ni nake da farin na Allah da ba zan taɓa yin bleaching ba.
Gaskiya abin yana bani mamaki. Zan ga suna farare to basu gode ma Allah ba kenan da ni'imar da ya musu suke ƙara neman wani farin.
To ai ke ma baka ce kuma kina bleaching.
To ai ni abin yana burge ni, ina so ni ma na ga na ɗan zama faran nan.
To ba kya ganin su ma suna so su ƙara farin ne shi yasa suke bleaching ɗin?
A'a, kawai dai ba sa gode ma Allah ne. Mu ai da ba mu da shi muna nema, su kuma Allah ya ba su, ai ya kamata su gode mai.
To, ko shin ana gane ‘yan ɓadda kamar bayan farin nasu su ƙara da shafa man?
Ana ganewa mana. To ai dama kin ga duk mutumin da ya shafa mai zaka gane ta fuskan shi, zaka ga wani guri yayi baki, wani guri yayi fari, haka zaki ga wasu kuraje suna fitowa mutum. Da ganin kurajen ma dai kin san na mai ne.
Eh, ina ganewa saboda zaki ga ita fara ce to amma fuskarta ta bambanta da sauran jikinta. Zaki ji su mafi akasarin su har ƙarni ƙarni suke yi, gaba ɗaya suna warin mai kuma ba daɗi mace ta ringa yin wannan.
To, in ma dai dan mazan suke yi, wasu sun ce gwara ma baƙar da su, ko da kuwa za ta gayyato musu sauro da maleriya.
Eh to ita ai bata ɓata fatanta ba ko wani abu wanda dai zaka ga mutum da ka ce ya burge ka. Ai mace mai bleaching ba ta burge mutum ba.
Gwara in zaɓi baƙa wadda ba ta shafa komai.
Me yasa?
A saboda ita in ga bata mai kawai normal jikinta ne a haka.
Ba kuma za a zaɓi mai roɗi-roɗi mai jikin kura ba.
Ayya, ai roɗi roɗi mai jikin kura ba ta yi. Hawa, ana fi son baka iri na wallahi.
To ƙwararren likitan fatar nan dai da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad Dr. Yahaya Yusuf ya ce, bayan gama garin matsalar da bilitin ɗin yake haifarwa ga baƙaƙe, Ta kuma fara idan ta yi tofa kamar an watsa wa wuta fetur ne.
Farar mace mai shafa mai na bleaching don ta haske, illa ta farko tana samun matsala ta kansa ta fata, because su fatar tana da haske. Wannan fatar da Allah ya halitta guda ɗaya, wannan ta farkon ita ce mai kariya ga rana, mai kariya ga cututtuka, mai kariya ga komai da komai. To ita wannan fatar, in farin mace ce ta kuma shafa maganin da zai kwaile mata fata, to in ya kwaile, maimakon fatar da dawo daidai, ita kuma sai ta zama fatar ta zama kamar jini jini. Saboda haka duk wani abu in ya same ta, ko ciwo ko karcewa ko da cizo ne ko na sauro ne, sai ka gurin yayi ja kuma sai mata tabo. Shawara da nake ba mata farare wanda suke shafa mai, at long last da ƙarshe za su iya tsintar kansu a ciwon da ake cewa kansa na fata.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma yanzu za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Alkasim Isa Sajirano, da ra'ayinka za mu buɗe, inda ka buɗe da kyalkyala dariya. Ka ce ba wasu da ai hikimar hakan ita ce a ja hankalin maza masu bin hasken fata, don haka mazaje abin kyan hali da kuma tarbiyya. Firdausu Ibrahim na Ibawa kallabi tsakanin rauna ta yi ta cafke, inda ta ce an zo wajen. Baba su da ai mazan ne suke cewa budurwa sai mai haske suke buƙata, su ba sa son mace baka. Ka ji dalili. Ishaq Cego Irga ya ce Baba su da ai abin sai dai addu'a, amma bulitin ya zama ruwan dare, amma ni wallahi mace ko balbela za ta zama ba fa za ta burge ni ba, na sauka a nan sai goben Allah ya kai mu. Alkasim Ishaq Duku ya ce babu wata hikima ga masu yin bilicin sai dai mu ce Allah ya gane da su, abin haushi kenan. Daga nan sai ya ɗora bakin gilashi kuma ya kawo naushi. Abba Abdulkadir Aige ce fara da bulicin ina ruwan sunan wata unguwa wa ita fandanka, to wannan dai ra'ayinka ne. Ya ce da zarar na ga irin su canja hanya nake duk dan a zauna lafiya. Na yabi Faruk Sumaila yake cewa babba su da hakan bai fa dace ba. Ina ma laifi a ce bakar ce yake yi, duk da cewa ita ma babu kyau, da fatan Allah ya gane da mu baki ɗaya. Aminu Ubaliga ya ce Baba Suda gaskiya ba shi da wani amfani, gwara mutum ya amfani da sabulu mai kyau wanda zai gyara wa mutum fata. Idris Muhammad Lamir ya ce wannan gaskiya ne Baba Suda. Wallahi rashin godiyar Allah ne da rashin tarbiyya, fatan dai Allah ya shiri masu yi. Mansur Muhammad ya ce Baba Suda abin dai akwai ɗaure kai har ma da sancewar ƙwaƙwalwa, Allah ya sa mu gane. Yasir Ibrahim Sha'aibu ya ce gaskiya dai babu hikima, saboda ke dai Allah ya riga ya miki baiwar haske. Suleiman Hassan ya ce Baba Suda ba na son mace mai bilicin musamman da aure. Za mu karkare da ra'ayin Muhammad Kamaluddin ya ce Baba Suda ai dama Hausa suna cewa ko kana da kyau to fa ka kara da wanka. To kaji Baba Suda.
To madalla da aikin manaja, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wani ragon layya ne ake tuhumarsa da yin kisan kai a maƙota. Kaji shi ya fara kashewa tun ma kafin sallar ta zo shi ya sha wuƙa. Kuma wai kafin ya kisan kan ma sai da aka yi ta yin gumurzu da ɗauki ba daɗi da shi har ana jiyowa a maƙota. Shi ya sa ma suka ce da a ce mutum ne wallahi har kotun ƙoli za su kai shi, duk da cewa wai sun lura yayi nadama. Al'amarin dai ya faru ne a nan Sharaɗa unguwar na Ayya, inda maƙotan wata uwar marayu Maimunata Abdullahi suka siyo ragon layya suka kai mata ajiya kafin sallar su ringa kai abinci, tun da dai ita dama tana da su tana yin kiwon. Ai kuwa wani ikon Allahn ana kawo ragon sai ya fara hankoro yana kai duka da tunkuyi.
Idan mutum da gashi yake ta faman zai dake shi, sai na raba musu guri.
To ɗaya ya fi ɗaya girma ne?
Duk ya fi girma nawa.
To yanzu babban ne ya kashe ƙaramin ko ƙaramin ne ya kashe babban?
Ƙaramin ne ya kashe babban. Allah baka gan shi ba, kowa ya gan shi sai ya tausaya a gurin nan. Kowa ya jinjina mutuwar ragon nan.
To wai shi ragon kin ce haifan miki shi aka kika kai wata ya kai tsawon wani lokaci?
Shekarar su 1.5.
Da ke me fatan ki a kansa?
Fatan a kansa dama ina da budurwa nake shirin mata tanadi.
To shi tun da aka kashi dama kun lura masifaffe ne.
Eh to gaskiya gashi nan dai.
Yanzu wane mataki kuka ɗauka, kun kai shi ƙara ne?
Kai shi ƙara ba.
A yi kisan kai a ƙyale? Yana ina ragon yanzu shi wanda ya kashe ɗaya?
Gashi nan.
Yau yana da ta zan tara an kai shi firsin.
A'a ba kai shi ba.
Ba ku kai shi ƙara gurin 'yan sanda ba?
Ba kai shi ba.
Ga ku fa ga police station ɗin Sharaɗa a kurkusa.
Wallahi ba kai shi ba, ai bana gidan ne. Ni ma wai aka min na dawo. Bana nan suka tsinke suka fara faɗa a junansu, to har ya kashe ɗan uwan nasu. Shi yasa.
Kuma da kuka dawo kun yi report gurin 'yan sanda?
A'a.
To ta dai ce, ai ko gurin mahauta da sarkin fawar ba su kai shi ba, ta dai jira ne kawai zuwa babbar sallah su haɗu tun a tukunya don ba za ta bari sai an je kasko ba.
Na yanka shi zahi ne hukuncinsa, na mun ne.
To wataƙila za ki ci naman san an kawo ko kin yafe?
Zan ci mana in an kawo mun.
To wajen ƙahon kike so inda ya daki ɗayan ko kuma?
Kai ma dai wallahi. Tun da aka ba ina so.
Ko ina aka baki kina so?
Ina so.
Ko za ki ci dabgen kai tunda shi ne sarkin tunkuyi?
Ba mamakin an kawo zan sha.
Ban sani ba yanzu ita waccan yarinya taki ga ta budurwa abu ya taho ana ta sare za a sai da rago a ɗan yi mata abubuwa kuma ga yanda ibtila'i ya kasance yanzu yaya kenan?
Ina ta addu'a gurin Allah, Allah ka mai tallafi.
In ba haka ba sai dai a kai ta ba komai?
A'a, muna nema taskar Allah.
Ina mahaifinta?
Ya rasu, ya fi shekara 10 da rasuwa.
To wata dai ta ce, wai ai wallahi da mutum ne da har kotun ƙoli za su kai shi.
Sai da mutum ne da tuni an ɗaure shi.
Ba za a ƙyale shi ba?
Ba ina Allah bai faɗi haka ba. Abin da mutum ya sai a yi masa rai ne ai, rai daban.
To gurin 'yan sanda za ku kai shi ko human right?
A to dai inda ya kamata dai.
Yanzu an yi report gurin 'yan sanda?
A ba a faru shi za a yi wurin 'yan sanda.
To sarkin fawa fa an rahoto?
A'a.
To ita kuwa wata maƙociya cewa ta yi ai wallahi gwara dai a kai shi koda gurin sarkin fawar ne. Saboda koda kafin ya kisan kan ma sai da aka yi ta gumurzu da ɗauki ba daɗi da shi har tana jiyowa a maƙota.
Kamar irin damba ake yi haka, ana fitar da kwanuka haka daga cikin ɗaki haka dai na ji ƙara dai sosai, na ji abin dai ba daɗi.
Misali da kika zo a rufe kika tarar da gidan ko kuma har su sun ɓalla ƙofar ne kika samu shigowa?
A'a, ƙofar dai muka buɗe da kwaɗo, kafin mu buɗe ƙofar ne rai halinsa.
Wataƙila sanda kuka zo aya kuka tarar da shi?
Gaskiya da muka zo a kwance muka tarar da shi kansa ya kalli can gefe haka.
To shi kuma ɗayan fa?
Ɗayan da muka tarar da shi yana gefe sai aka kama shi aka ɗaure shi.
Bai yi ƙoƙarin yi muku wani abu ba shi?
Gaskiya da mun zo kusa da shi zai iya ji mana ciwo don kamar a haukace yake shi ɗayan. Shi wanda ya kashe ɗan uwan nasa kamar irin ya samu matsalan nan sai ka ce mutum.
Lalle fa sai ka ce mutum ɗin raguna da ke ce raini a cikin gida har ma ɗaya yana kashe ɗaya. Dan sun ga matar gidan bata nan wataƙila ko dan kar ta raba su, sai da suka bari ta tafi unguwa ta rufe gidan suka mayar da shi kamar wani filin rasilin ko kuma kewayen ‘yan dambe, domin dai ko mu ma da muka je tirkensa zara ido ya ringa yi.
Kai rago ka yi kuka, kana hararata ni ma duka na za ka yi. A to kai kuka mu ɗauka mun hararata kake ni ma dukan na za ka yi? Ko baka kuka? Wai tsaya. Ƙarshen ta dai shi ya tsokane ka ko? Ko ba tsokanar ka yi ba? A cin zali kai kenan. Ana magana kana juya kai. Za mu kira maka 'yan sanda fa. Ko sarkin fawa ka fi jin tsoro?
To matar da ta ce wai ai yanzu ya riga ya yi nadama ne shi ya sa ma babu karsashi a jikinsa.
Gaskiya ni daga jikin nasu duk yayi sanyi yayi ladama gashi nan.
Shi ma?
Shi ma ragon ba.
Ba karsashi a jikinsa yanzu?
Gaskiya yanzu ba kuzarin na irin na da tunda ya kisa.
Baya irin kuka yana zagayawa?
Baya yi.
Misali da yana yawan kewaye ne da motsi da kuka da wani abu?
Eh sosai na yin, yana yawan zabura haka, yana irin wannan kukan nasa kamar zai kai hari duka haka, yanzu baya yi.
To uwar marayu sai mu ce Allah ya mayar miki amin. Za mu je ga Aisha Ibrahim Abdul ta cikin fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya ƙara yin duba ne na tsanaki kan abin da ake ta murnar zuwansa kuma Allah ya kawo mu. Sai dai kuma al'umma da dama na murnar zuwan nasa ne ba tare da sun san lissafin nasa ba. Hakan ya sa muka shiga cikinsu don jin watan babbar sallah shine wata na nawa a jerin watannin addinin musulunci kuma nawa gashi ake arfa.
Kamar kwana 5 haka. Duk kuma wannan Azumin Arfa ana yin kamar 4, 2.
Watan Zulhajji shine wata na uku, Arfa kuma ana yin ta ne kwana 2.
A 8 ga watan 6 ne ko ake yin Arfa? Wata na 6 ne.
Na biyu kwana 6 ake yin Arfa.
Kwana 9 ake yin Arfa a cikinsa, mu kuma sai mu sallar mu kwana 10 ga wata.
Kwana 9 ake yi kuma wata na 10 ne.
Malam Ali Dan Abba, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya faɗa mana ko na nawa ne watan da ake yin babbar sallar da kuma kwana nawa gashi ake yin hawan arfar.
Wannan shine wata na 12 a cikin jerin watannin Musulunci, kuma shine wata na ƙarshe da ake kira watan Zulhajj. Ranar Arfa kuma tana kama ranar 9 ga wannan wata na Zulhajj.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To yanzu kuma sai kalmomin fada tare da dattijan cikin gida namu na Dala.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar farfarin kaya, ko me take nufi? Mun yi taɓin alli da dagacin Sharaɗa, Alhaji Iliyasu Ma'azu Sharaɗa, wanda shi ne ya bayyana mana cikakken bayanin ma'anarta.
Farfarin kaya shiga ce wacce mai martaba sarkin Tsibiri yake yi idan za shi sallar Idi. Komai nasa fari, riga fari, wando fari, takalmi fari, doki fari. Kuma idan aka ida da sallah, to in ya ga dama kuma zai canza wasu kayan ya dawo gida. To shine ake kira farfarin kaya a ƙasar Tsibiri. Tsibiri kuma tana can kusa da Maraɗi a jamhuriyar Nijar. To sarkin Tsibiri shi yake yin wannan shiga ta farfarin kaya.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.